Kamar yadda na ce, zan so mu ɗan dakata saboda akwai wata matsala muhimmiya da na so dama ko da minti 5 in yi magana a kanta. Shine matsalan shigowan watan haihuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A kowace munasaba tana ƙara girma gwargwadon kewayowar lokacinta. Babu shakka munasaban watan haihuwan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama babbar munasaba ce. Amma ba zan tsaya ne in yi magana akan hujjojin yin murna da haihuwan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, kuma ba ma zan yi magana ne akan abin da ya fi wannan muhimmanci ko yafi komai muhimmanci, shine bayani akan siransa sallallahu alaihi wa alihi wasallama, darussa daga rayuwansa. Wannan duka alhamdulillah muna cikin jin su a wurare da dama. Ina so ne in magana akan wani abu da nake gani nau'i ne na talbisin Iblis. Ka san akwai wani malami, Alhafiz Abdulrahman Ibn al-Jauzi, ya yi wani littafi da yake cewa littafin Talbis Iblis, watan dabarun Iblis shedan na ya shiga cikin kyawawan ayyukan bayi ya munantar da su, suna ganin su kyawawa amma mummunan abu suke yi. Ina fatan mun fahimta. Idan shaidan ya zo yana so ya sa mutum ya barna, ya ga baya da hanya da zai sa mutum ya barna, zai sa shi ya abu mara kyau, to idan ya rasa hanyar da zai yi, to sai ya labbasa masa abu mai kyau, sai ya shigar da ƙazanta cikin abinsa mai kyau. Da yawanmu mun ɗauka hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tsaya a cikin mu yi tari na shekara ɗaya, domin watan maulidi ya tsaya mu sai raguna da shanu, mu ɗinka riguna da mu da yara, mu ci abinci mai yawa, mu dafa abinci mai yawa, mu ciyar da al'umma. Wannan duka ayyukan alkhairi ne, duka ayyukan alkhairi ne. Amma akwai wata ƙa'ida a addinin musulunci. Idan sunna ta sa barin farilla, to sunna za ta iya komawa makruhi. Ina fatan mun fahimta. Idan sunna ta sa mutum ya yi wasa da farilla, to sunna za ta iya komawa makruhi. Ya kamata mu gane cewa ayyukan addini na hidiman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama akan mu suna nan da yawa. Abin kunya ne mu ɗauka hidima tsakaninmu, magabatanmu Allah ya saka musu da alkhairi da bayin Allah salihai, su rayuwarsu gaba ɗaya suna ƙarar da ita cikin hidima ne ga al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suna shi yasa idan watan munasaban kuma maulidi ya zo, za su yi infaki na ban mamaki, saboda nafila ce akan abin da suke yi kullum. Amma yanzu kamar yadda na gani, wasu da yawa suka gani suka sani, taron maulidi ma ya zama taron gasa tsakanin al'umma, jama'a wasu da wasu. Muna jira su wane su yi nasu, mu ga malamai nawa za su gayyata, mu ma in mun tashi namu mu gayyaci malamai fiye da wannan adadin. Muna jira mu ga hotel, wani hotel za su kama don sauke bakinsu, don in mun tashi mu kama hotel ɗin da ya fi wannan. Muna jira mu ga shanu nawa za su yanka don mu yanka wanda ya fi wannan. Ana ɗaukan cewa wannan yana babin wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun, baya ciki, baya ciki. Zai iya komawa babin riya da gasa wanda Allah subhanahu wata'ala baya so. Murna da haihuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne. Bayyana murna da haihuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne, amma ba yana nufin ko me muka aikata a cikin wannan siyakin ya zama karɓaɓɓe, ya zama daidai ba. Na taɓa faɗi shekaru da yawa, mutane suka yi ta mamakin cewa ni na faɗa bayan Allah, suka ce ma ban faɗa ba, to zan ƙara faɗa. Idan za ka zauna maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har ƙarfe 5 kana raya dare, ana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ana karatu, ana abubuwa, ka tashi ƙarfe 5 ka je ka kwanta bacci, ba za ka farka ba sai ƙarfe 9 safe ko 10 Sannan kai sallan asuba, to gara baka zo maulidi ba. Gara baka zo maulidi ba. Ba a barin farilla saboda nafila ko saboda sunna. Idan aikata sunna zai haifar da wofintar da farilla, to gara kar a aikata sunna. Ina fatan mun fahimta. Cakudan maza da mata ba mu barrir ba ne ka ce ai ana cakuɗa a garin Makka, a'a, dole a hana. Dole a hana. Babu inda cakudan maza da mata zai zo ya zama karɓaɓɓen abu halattacce saboda wai ana abu ne mai amfani ko ana abu ne na murna da sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Gayyato mutane su ta waƙe-waƙe, suna kiɗa, suna faɗin gaskiya da ƙarya a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ana ganin kaman wai tsananin ilimi suke da shi ko riskan wani abu suka yi wanda saura ba su riska ba, ko suna dogara da cewa idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la tahtashil itra. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne. Yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da dawabit, yana da hudud, yana da iyakoka, yana da ladubba. Dole ne a lizimci wannan ladubban da magabata suka aje. Shi kuma wanda shauƙi da soyayya ya ɗibe shi ya fita daga cikin wannan ladabin, shi hukuncinsa daban ne. Hukuncinsa daban ne. Amma ba za mu ɗauki wannan abin mu mayar da shi ƙa'ida ya zama okay, to shine ƙa'idan da za mu gina rayuwa a kansa. Ba a gina rayuwa akan ƙa'idojin wanda shauƙi ko soyayya ya kwashe shi ya yi wani abu wanda ya fita daga ƙa'idar shari'a. Saboda haka maulidin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama maulidin raya sunnan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ne, ba munasaba ce ta raya sunnan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ba munasaba ce ta bore ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Dole ne mu tabbatar duk abin da muka yi ya tsaya a cikin hudud, a cikin iyakoka na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zai yi murna da mu, kuma muna da hanyoyi da dama da za mu bayyana murna da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Za mu yi maulidin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda a gani na a wannan zamanin sun fi zama darura, an fi bukatan su akan wasu hanyoyi da muke bi. Alhamdulillahi, an daɗe ana wannan kiran, wasu mu suna yi, mu ma muna taya su muna yi, kuma alhamdulillahi mun ga 'yan uwa sun wuce mu da yawa ma wajen aikata shi. Banan nan na ga wasu sun fara discount saboda watan haihuwar manzon Allah. Ya laha min bid'atin hasana. Watan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, saboda haka daga farkon watan har zuwa rana kaza ko zuwa ƙarshen wata, duk abin da suke siyarwa sun sa discount na naira kaza a kan shi saboda murna da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine maulidin da muke buƙata ai. Ko? Mai sana'a yana sana'a ya ware wata rana ya shigar da farin ciki, ya shigar da jin daɗi a zukatan halittan Allah saboda soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Har kishi nake ina faɗi, kuma na san wasu ku sai sun riga ni aikatawa. Kada Allah ya bar ni da faɗa kawai, wasu kuma da aikatawa. Allah ya ba mu ikon faɗi da aikatawa gaba ɗaya. Abin da ake nema a wannan zamani ba wai na'am lokaci saboda murna da haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ka sai boil mai tsada ka sa, ko ka sai gezna ka sa, ka ɗinka ka sa, abu mai kyau ne, amma akwai abin da ya fi shi kyau. Ina son mu fahimta, ba ina cewa ba kyau ba ne, amma akwai abin da ya fi shi kyau. Ka sai ‘yan 5,000 5,000 ka raba wa marayu, maimakon ka saya wa kanka ta 80,000, to ya fi wancan kyau. Saboda maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka ɗauki munasaban haihuwan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wata dama ta hidima ga marayu, wata dama ta hidima ga aramil, mata marasu wanda suka rasa mazansu, A taimake su a yi masu aure. Ka ce ranar 12 ga watan Rabiul Awwal za ka aurar da aramil guda kaza. Wannan shine maulidi. In Allah ya da makarantar nan, in dai an sami armalar, in dai an same ta, an sami aramil din kuma an sami mai neman auren, in Allah ya da za mu aurar da wani adadi insha Allah, in dai an samu a wannan kwanakin mace wacce ba ta da yadda za ta yi aure da miji wanda ba da yadda zai aure ɗan ɗaya biyu uku, hidiman da bai wuce hidiman sunna ba na 50,000 zuwa 100, in Allah yadda za mu aurar da ɗaya biyu uku. Wannan abubuwan su suka kamata mu muhimmanta. Wasu ‘yan uwa a watan sallah, wasu anan sun san waƙiyar, sun tashi sun je wani gari a cikin manyan garuruwanmu na jihar Kaduna domin hidima ga marayu, raba masu tufafi da ɗan kayan ɗinka tufafi ɗin. Mutanen garin suka ce an zo masu wa'azi, ba ƙungiyar da ba ta zuwa wa'azi garin. Wa'azin ƙasa, wa'azin jiha, wa'azin local government, kullum ana cikin wannan. Amma ba a taɓa zuwa masu da irin wannan hidimar ba. Ba a taɓa zuwa a ce mu ba mun zo mu maku wa'azi da baki ba ne, mun zo mu maku wa'azi a aikace ne. Mun zo a tara mana marayu, mu ba su kayan sallah, mu ɗan ba su kuma goron sallah da za su je su yi ɗinki. Suka ce ba a taɓa masa irin wannan wa'azin ba tun da suke. To me yasa ba za mu koyi wannan ba? Ina ganin abubuwa da yawa da muke yi, da za mu koma mu faɗaka mu yi abin da ya kamata, da almajiran da suke yawo a kan titi aƙalla a watan Rabiul Awwal da ba su yawo ba, da sun sami abinci a hannayenmu. Ko sai mu ce to shikenan, ni a unguwar nan tunda dama in zaka yi maulidi zaka dafa buhu ɗaya, buhu biyu, buhu uku, to shikenan mu tsara mana wannan yau duk almajiran gidajen almajiran unguwar nan, yau kai ranar maulidinka kenan, ka dafa abincin amma a ji a raba ma almajirai, dan mu ba mu bukata, mun koshi mafi yawan mu a gidajenmu da abinci. Dan ka gayyace ni maulidi, ka shirya kaji daro guda, ka shirya shinkafa buhu guda, ka kawo mun, ni da jama'a na mu uku mu huɗu, wani aikin masu hankali kai anan? Me kai? Ban ce laifi bane, karamci ne, karamci ne, amma khilaful aula ne, khilaful aula ne. Akwai abin da ya fi shi da za mu zaɓa. Oke, to wannan anguwar yau ranar 1 ga watan Rabiul Awwal mai gida kaza ranar maulidinsa kenan. Saboda haka duk almajiran unguwar marasu abinci shi zai ba su abinci sau ɗaya a rana yau. Ya yi maulidi, Allah ya karɓa. Rana na biyu ranar maulidin gidan wane, shi ma duk anguwan haka har wata ya ƙare, kada almajiri ya ɗauki kwano yana Allah ya baku mu samu. Ba mun yi hidima ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da zai faranta zukatanmu ba? To saboda haka gaskiya muna buƙatan mu ƙirƙiri hanyoyi. Kuma anan cewa ƙirƙiran hanyoyi ba bid'a bane, amma kamar yadda nace ni ba ma zan koma ta kan wai bid'a ne ko sunna ko kaza. In kuka ɗauki karatun da muka faɗi ɗazu na cewa kullu hukmin shar'iyyin amkana ta'liluhu yajri al-qiyas fihi, ya isa ka gane a cewa ba ma buƙatan tsayawa bid'a sunna meye da sauransu a cikin wannan mas'alar. Don haka ina ganin gaskiya al'umma muna buƙatar mu ƙirƙiri hanyoyi da za mu amfani al'umma, har maulidi ya shige ya fita, wanda suke gidajen yari ba su sanin ana maulidi, ko suna sani, wanda suke kurkuku muna zuwa mu kai musu wani taimako saboda manzan Allah, saboda wannan watan haihuwan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. Bal a wajajen taron namu ma almajirai wanda ainihi su suke bukatan abinci a wajen wasu tarurrukan su ne ba su samu, sai wanda ya wadata ya ƙoshi kafin ya zo, kuma an ba shi ma kila ba irin wanda yake ci ba kenan, yana cin wanda ya fi shi kila a gidansa, shi aka fi mai da hankali a baiwa. To yanzu wannan zai zama daidai, wannan zai zama hidima ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu zama mun yi abin da ya fi dacewa kenan muka yi wannan. Ba na ganin zai zama mun yi abin da ya fi dacewa gaskiya. So da gaskiya bai kamata Mu bar munasaban watan haihuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ta zama munasaban kawai magana da baki, munasaban raye darare da amdah da sauransu. Abubuwa ne duk masu kyau, abubuwa ne duk masu kyau, amma kamar yadda na ce, akwai abin da ya kamata ya fi wannan kyau. Ya kamata kuma mu ɗauke shi, mu raya shi, mu muhimmanta shi cikin al'umma. Yanzu mutane suna nan suna ta tunanin rigar da za su sa su yi maukibi, amma ba su tunanin rigar da maraya kaza ɗan yayansu ko ɗan babansu wani ko ɗan makwabcinsu wani zai sa ya rufe al'auransa. Ba su tunanin shi zai sa sabuwa ko ba zai sa ba. Alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa ya ce mutumin ma da ya kwana a ƙoshe makwabcinsa na matsa ciki da yunwa bai da imani. Ko ba hadisi ba ne, man bata shab'ana wa jaruhu tawil. To ba za ka sa shi kiyasi a cikin wanda ya kwana da tufafi masu kyau makwabcin shi cikin tsumma da sauran duka waɗannan ba? To gaskiya maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam munasaba ce mai girma ƙwarai da gaske. Wata ne mai girma, wata ne da ya kamata mu raya shi ta hanyar raya sunnonin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Ka ɗauko sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da halayensa guda 30, ka ce kowace rana za ka yi ƙoƙarin raya guda ɗaya wacce mutanen unguwanku ko mutanen gidanku ko kai kanka baka saba raya su ba. Kowace rana ka raya ɗaya saboda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da fatan ko Allah subhanahu wataala ya sa ka dawwama akai. Wannan su ne abubuwan da ake nema, shine abin da ya kamata da mu. Amma idan muka ɗauka kawai biki ne kamar sauran bukukuwa, kawai a taro a ci abinci, wasu ma su mai da shi kamar taro na alfahari da fariya da sauransu, to gaskiya muna buƙatar mu bitan kawunan mu, kuma za mu yi ta kewayawa a waje ɗaya ba inda za mu. Allah Ubangiji ya ganar da mu. Maganganun suna da yawa, abinda Allah subhanahu wataala ya iya fitowa da shi kenan a yanzu. Ina ganin za mu haƙura haka nan, sai kuma tambayoyi idan Allah ya sa akwai.